Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 17. Wajen ƙarfe 3 na dare na farka, ƙishi ya dame ni sosai, ji nake kamar numfashina zai ɗauke. Dole na farka daga daddaɗan barcin da nake yi. Gidan dama duniyar gaba ɗaya ta yi shiru kamar babu mai numfashi, babu ko ƙarar fan saboda an ɗauke wutar. Fitilar wayana na kunna, na lalubi gorar ruwa. Na saba shiga ɗaki da ita a kullum saboda na san ni da buƙatar shan ruwa sometimes, sai dai babu da alamun na manta ban shiga da ita ba ranar. A hankali na buɗe ƙofar ɗakina, na fito na tara tip toeing zuwa kicin kamar wadda zata je yin sata. Daidai ƙofar ɗakin Anty Mubina na jiyo kamar ana min sautin tashin maganganu. Ban san dalilin da ya saka ni ƙarasa kunne ba. Muryar Abbu ce take tashi kamar cikin fushi. "For goodness sake, Mubina, how long has it been? Kin san yaushe rabona da ke? Kina ma ƙirga yawan kwanaki kuwa? Me yasa ne ba za ki yi treating ɗina kamar yadda kowanne namiji yake samun kulawa daga matar auren shi ba? Na tambaye ki, time we done. Idan ma wani laifi na miki, don't you think it's a high time da za mu manta da komai mu rungumi rayuwar 'ya'yanmu haka nan ba?" Tsaki na yi na ja, ka ce duk abin da za ka ce, Ibrahim, ba damuwata ba ce. 'Ya'ya da kake magana a kansu, ina ga ai bai kamata ka sako su ba. Kai ka ce I just need to have bed to then you will take care of them. Meye haɗina da su then? Shiru na tsawon mintuna 2 ya wuce yayin da na ƙara kasa kunne. A sanyaye na ji muryar Abbu. Wannan lokacin haƙƙina fa kuma me Mubina? Ni fa kaga ka dame ni, ka hana ni barci na. Haba, saboda tsabar fitina da jaraba ka ƙyale mutum yayi barci ma cikin kwanciyar hankali ma ba za a bari ba? Amsar Anty kenan. Cikin ɗaga murya ya ce, "I'm fed with all your weird habit, Mubina. Dole ki gyara hankalinki. Idan kuma ba haka ba," katse shi tayi da hanyar sakin dariya. "Idan ba haka ba zaka ƙara aure, go ahead then. Ko a da can ma hakan bai dame ni ba, Ibrahim, balle yanzu. Ka gane? Allah ya sa matan duniyar nan zaka auro. I don't give a damn. Now can you get out, please? Ina so in yi bacci." Ina jiyo hucin da ya dinga fitarwa a fusace kamar zuciyar shi zata fito waje. Cikin wani irin threatening murya ya ce, "Zan shayar da ke ruwan mamaki kuwa, Mubina." Cikin muryar ko in kula, I bet she was shrugging her shoulder up. Lokacin ƙila ta ce, "Looking forward to it." Daga nan na ji ana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin nata. A sukwane na faɗa bayan labule tare da saka yatsa na danne saitin wajen da ke samar da hasken flashlight na wayata. Yana fitowa ya maida ƙofar ɗakin da ƙarfi ya rufe. Ji nake damn. Ina ji lokacin da ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga. Sai da na bari kyawawan mintuna 10 kafin na fito daga maɓoyata na faɗa ɗaki. Ruwan da ban sha ba kenan. Na koma kan gado na kwanta, zuciyata fal cike da tausayin ma'auratan. Me ke damun rayuwar aurensu ne haka? "I heard that you are leaving the lab at the end of this week, ko?" Cewar Mrs. Smart, head of lab ɗinmu. Na gyaɗa kaina na ce, "Yes, ma." Na ce, "Bayan kin gama program ɗin ne me zaki yi? Zaki wuce da HND ne?" Na ce, "I'm not very sure, ma. I'm thinking of PhD." Ta ce, "Ina fata a nan BUK ne?" Na girgiza kaina da sauri. "No ma, ABU Zaria ne." Ta kalle ni tana murmushi. "Why?" Na sadda kaina ƙasa kawai. Na ce, "Ma, na fi son Zaria ne saboda mun fi kusa da su. Bana son yin nesa da gida. Ina so na yi nesa da Abbu da iyalansa saboda ina jin tsoron abin da zan janyo wa kaina." Na so in ƙara da gaya mata haka, sai dai na yi shiru na gyaɗa kai. Ta yi signing ɗin takardar da na bata, ta miƙo min, na sa hannu biyu na amsa. Ta ce, "I'm wishing you all the best, Nafisa." Na ce, "Thanks, ma." Na fita. Mun gama ayyukanmu ranar, muna zaune a cikin lab ɗinmu hira ni da Ramla. Su Khalisat suka gama nasu IT ɗin sati 2 da suka wuce. Na yi scrolling down cikin Facebook account ɗina, A nan na ci karo da status ɗin da Munir ya yi mintuna 5 da suka wuce, "Soon." Na ɗan rausayar da kaina cike da alamun tambaya, me yake nufi? Na danna button ɗin like. Ramla ta kalle ni tana taɓe baki, "Ni har na rasa abin da zan faɗa miki game da Munir, wallahi ki ƙyale gayen nan haka nan, kin ƙi ji. Yanzu har account ɗin shi kike bi kina stalking ɗin shi." Na yamutsa fuska, "Stalking kuma, Ramlat? Sai ka ce wata mara aikin yi. Kawai ina chatting ne na ci karo da status ɗin nayi liking, shine nayi stalking, saboda Allah." Ta ce, "Ni da ke da marar aikin yi duk ɗaya nake ganin ku. Wallahi wani mara aikin yi ɗin ma ya fi ki, Nafisa. Kin maƙale wa namiji ɗaya kamar wata wadda bata da masoya. Da girman ki da class ɗinki da komi, Allah ban taɓa ganin mutum marar fahimta ba irin ki. Ban sani ba ko duk sangarta ce ko kuwa, amma for heaven sake." Ta katse Ramla a fusace har ina haɗawa da buga hannuna akan bench. "This is my life, kin gane? You have no right da zaki zauna kina lecturing ɗina akan abin yake feeling ɗina ne, kina ji? Baki son Munir, fine. Ni da nake son shi sai ki bar ni in yi ta son nashi, please." Cike da mamaki ta kalle ni ta ɗaga baki za ta yi magana, na yi saurin tashi na bar mata wajen. Yinin ranar haka nan muka ƙarasa shi cikin ƙunci. Su kansu 'yan lab ɗinmu sun fahimci akwai abin da ke faruwa da mu don ba su saba ganin mu a haka ba. We are always, ko da yaushe muna tare, muna hirar mu mai burgewa, muna tsokanar juna, amma ranar kowa tashi yake yi a cikin lab ɗin. Ina kallon Ramla sosai, ranta ya ɓaci don har sai da ta share hawaye, jikina yayi sanyi sosai. Ni kaina na san Ramla bata cancanci abin da na faɗa mata ɗazu ba. Raina ne ya ɓaci sosai. So many annoying thoughts were running down my mind. A lokacin zan iya cewa Ramla sarana ne ta yi a kan gaɓa. Na sauke fushi da takaicin wasu a kanta. Ƙarfe 2 tana cika suri jakar hannunta, na musu sallama na fita. A bakin ƙofar na tsaya, bayan kamar minti 10 Ramlat ta fito da sauri ta tari gabana. "I'm sorry, baby. I should have said what I said earlier. Ma sorry, really." Ta kauce daga gabana. "Me zan ce maki, Nafisa? Ban cancanci in miki magana ba ma balle in yi introducing ɗin personal life ɗinki ba. I'm sorry." Na san cewa magana ce ta gaya min. Na ji kunya ta kama ni. A lokacin a taron mu da Ramla, I just have hurt her feelings da maganganun da na faɗa mata. Bata cancance su ba ko kaɗan. Da sauri na ƙara tarar gabanta tare da riƙo hannunta. "Look, Ramla, wallahi I really didn't mean what I said. Da gaske nake, ni kaina abun yana damuna, Ramla. I'm trying, ina ƙoƙarin ganin cewa na yi yaƙi da son Munir a cikin raina, amma na kasa ko matter how hard I try. Na kasa, shi yasa nake jin haushin kaina nima. Ina jin takaicin abin nima, Ramla, har na fi ki, sai dai ya zan yi? Zuciyata ta ƙi aminta da hakan. Ban san ya zan yi ba, Ramla. Zuciyata ta karye." Na kasa ci gaba da maganar, idanuna suka jajawur. Leɓena na ciza ina ƙoƙarin tsayar da hawayen da ke ƙoƙarin zuba min. "Ramla." Ramla ta dafa ni hannuna, fuskarta cike da damuwa. "I'm sorry. Bana jin daɗin abin da yake yi miki ne ko kaɗan. It is hurting me. I love you, baby. Duk abin da zai ɓata ranki ina ƙin shi har cikin raina. Na ga alamun baki son ƙyale shi bayan na san cewa yana ɓata miki rai. I didn't know. Ki yafe min." Rungume ta na yi ina tapping bayanta. "I love you too, Ramla. I'm sorry too. I shouted at you." Ta rungume ni ita ma, mun ɗan jima kafin muka saki juna. Ta kalle ni fuskarta da wani expression da na kasa ganewa. Ta sake cewa, "Sorry, Nafisa." Na ce, "What for again? Idan maganar Munir ce ta wuce, don Allah mu daina yin ta." Haka nan ta gyaɗa kai. Muka samu waje muka zauna muna ‘yar hirar mu har Malam Bala ya zo. Na mata sallama na tafi, tana ɗaga min hannu. Taron mu da Ramla kenan. Shirye-shiryen komawa gida nake babu kama hannun yaro. Ganin abin nake yi kamar a mafarki. Kamar yau ne fa na yi shirin ko tahowa Kano, gashi har Watanni 6 sun wuce, na faɗa a cikin raina. Ina ƙarewa akwatuna kallo waɗanda na gama shirya kayana ciki. Hafsi ta leƙo ɗakin, ganina tsaye ina ƙarewa ɗakin kallo, ta shiga cikin tare da maida ƙofar ta rufe. Gefe gadon ta samu ta zauna, ta kalle ni a marairaice. "Yanzu Yaya Nafi, gobe zaki tafi, ba zaki ƙara mana ko kwana ɗaya ba ne?" Na zaro ido ina kallon ta. "Lalle ma Pretty, ashe baki tausayi na ko don ke kina gaban mom and dad ɗinki ne shi yasa? Nima ina so in je in gansu saboda nayi kewar su sosai." Ta turo baki. "To ba kina zuwa ganin su ba duk weekend?" Nace, "Don't, that's a different magana ai. So nake in koma kusa da su gaba ɗaya, kin gane?" Na yi raurau da idanu, sai ga hawaye shar shar. Da sauri na zauna a gefenta na fara lallashinta har ta yi shiru. Na ce, "Haba mana, da girman ki kike kuka? Kar ki damu, zan dinga zuwa kuma ina muku weekend, kin ji?" Da sauri ta ɗago kanta ta kalle ni. "Da gaske?" Na gyaɗa mata kai ina murmushi, sai dai daga can ƙasan zuciyata na san cewa yaudarar ta kawai nake yi don ta warware. Ina fata idan na saka ƙafa na bar gidan Abbu, ya zama fitar ce ta har abada. Ko a mafarki bana fatan in sake komawa. Da biyu nake gaggawar in koma gaban su Daddy na. Ina so in yi nisa da Abbu da gaggawa, wanda duk iya ƙoƙarina na san ganin na hana su expecting ɗina abun ya ci tura. Shi yasa nake so in bar gidan as soon as possible kafin abubuwan su fi ƙarfina. Hira na fara jan ta da shi ina tsokanar ta, nan da nan ta ware ta fara dariya. Tare da ita muka cigaba da shirye-shiryen. Na fidda kaya masu dama da wasu daga cikin kayan kwalliya na. Ana kiran mangariba muka bar shirin muka yi sallah. Hafsi ta ɗauko littafan ta, na tsaya ta muka yi bitan karatun har aka kira isha'i muka yi, muka fita wajen cin abinci. Muna gamawa muka koma kan kujera muna kallon duk da kallon daga ni sai Hafsat sai Abdallah. Wasan su suke yi abin su. Abu da Anty Mubina suka sallama suka shigo falon, muka musu sannu da zuwa, duk suka wuce ɗakin su. Da alamun kayan jikinsu za su canza. Anty ce ta fara fitowa. Kamar yadda na yi zato, ta canza kayan jikinta zuwa doguwar riga. Kai tsaye kan dining ta wuce ta zauna. Ba a jima ba Abbu yayi joining ɗinta, shima ya canza kaya zuwa na barci, riga da wando ya masa. Muka ci gaba da kallon mu har suka gama cin abincin suka dawo inda muke suka zauna. Hirar suka fara yi da su 'ya'yan su. Anty tace, "Nafisa, gobe sai tafiya gida ko?" Nayi murmushi tare da gyaɗa kai. Tace, "Iye, za mu yi kewar ki ko don daddaɗar girke-girken ki." Abbu ya jefa mata wani irin kallo. Ƙasim ya ce, "Yaya Nafi, amma zaki dinga kawo mana ziyara ko?" Nace, "Sosai ma." Hafsi tayi caraf tace, "A nan ma zata dinga mana weekend ko?" Na kalli su Abdullahi da suke kallo na cikin zaƙuwa da son jin amsata. Murmushi na yi nace, "Eh." A hankali suka ɗauki shewa suna ihun murna. Kallon su kawai na yi ina murmushin. Ƙarfe 10 tana yi na tashi na musu sai da safe. Hafsi ta miƙe da sauri ta biyo bayana. Ina jin Abbu ya tambaye ta, "Pretty, ina zuwa?" Ta juya tace, "Ni dai a wajen Yaya Nafi zan kwana yau." Yace, "A'a, zo ki wuce ɗakin ki, zaki takura mata." Ai kuwa ta ɓare baki zata fara kuka. Nayi saurin janyo ta jikina. "Babu komai Abbu, taho muje, kin ji?" Ta ware haƙora tana dariya. Na ja hannunta muka shiga ɗaki. Brush muka yi muka fita. Nace ta zauna, bari in je in ɗauko mata kayan bacci. Na fita falo babu kowa, duk sun tafi ɗakin su. Na je na ɗauko mata kayan na fito kenan. Daidai Abbu yana fitowa daga ɗakin. Ya kalle ni da sauri ya sadda kaina ƙasa. Na yi niyyar wuce shi da sauri. Cikin wata irin murya da ban taɓa jin ta gun Abbu ba na ji ya ce, "Nafisa." Na tsaya cak, duk da ba haka na so in yi ba, don na yi in yi kamar ban ji ya kira ni ba. In shige ɗaki wanda bai fi taku 8 daga inda nake tsaye ba, but damn me and my leg. Ya tako a hankali har inda nake tsaye. Zuciyata bugawa take yi da sauri har na ji tsawon tsoron kar ya juyo. Sautin shiru ya biyo baya. Na fiye da minti 2 jikina ya bani cewa kallona yake yi, don haka na ƙi ɗaga fuskata balle in kalle shi. Yayi ajiyar numfashi. A hankali ya ce, muryar shi ƙasa ƙasa, Are you sure, Pretty? Ba za ta takura miki ba? Na tabbata ko na yi magana ma. Da ƙyar muryata ta fita, don haka na gyaɗa mishi kai kawai na ce, "Da gaske za ki dinga zuwa mana weekend?" Nan ma kaina kawai na iya gyaɗawa. Ya ce, "Good, I am happy to hear that. Je ki kwanta, sai da safe." Da sauri na wuce har ƙafafuna suna harɗewa. Na faɗa ɗakin kamar wadda aka jefa. Hafsi ta ɗaga kai ta kalle ni da sauri. Murmushi na sakar mata, na miƙa mata kayan barci ta saka. Ni ma na sa nawa. Wando ne iya gwiwa don na san ba fita zan sake yi ba, na rigar vest mai buɗaɗɗen gaba. Zan iya cewa rabin jikina a waje yake. Na mana addu'a kwanciya bacci ni da Hafsi muka shafa. Na janyo bargo na rufe tare da kashe mana wuta. Ban sani ba tsautsayi ne ko kuwa ƙaddara ya saka ni janyo wayata na shiga social media. Well, that's the worst moment I've been regretted the most in my life.